Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Hajiya, gani na zo kamar yadda kika umarta. Ta kalle ni da murmushi a fuskarta. Ta nuna min kujera ta ce in zauna. Na zauna, ta je ta kawo min lemu da nama da sauran abubuwa dai na ƙwalam da maƙwalashe. Na ci cikin fargaba saboda na san babbar mace ce ita, kuma tana da kuɗi a hannunta. Kasancewa ta mara aikin yi da na san cewa ni kaina bana amfanar kaina komai, kuma babbar mace kamar wannan ta ce tana nema na, dole zan shiga ruɗani da fargaba da tunanin ko wani laifi na aikata, ko kuma garin kalle-kalle na na kallon jikin mata na je na kallo ma kaina abin da zai saka ni a masifa. Da ta ga cewa ban sake ba, sai ta fita cikin wayo ta bani dama na sha abin da zan ci, na sha abin da zan ci, na sha abin da zan sha. Amma saboda kar in yi ƙauyanci sai ya sa ban cinye duka ba kuma ban shanye abin da ta kawo min duka ba. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta dawo. Tana dawowa ta ce min, "Yauwa, na ɗan fita na barka kai kaɗai ko ka yi haƙuri, na dawo." Ta nemi kujera kusa da ni ta zauna. Ta ce min, "Ya sunanka?" Na ce, "Hajiya, ai ni ba zan samu natsuwa ba har sai kin sanar da ni abin da ya sa kika kira ni, saboda a ruɗe nake a cikin fargaba." Ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, ba cutar da kai zan yi ba kuma ba laifin komai kai ba. Hasali ma wata hanya ce da za ka samu ƙaruwa. Shi yasa na kira ka. Na ga cewa ba ka amfanar wa kanka da komai, na ga ya dace in neme ka domin ka zama mai amfani daga yau." Na ce, "To, ina jinki." Ta taso ta zo kan kujerar da nake ta zauna kusa da ni. Ta ga ina kallon ƙasa. Ta matso dab da ni har sai da ta kai ƙafarta na taɓa ƙafata. Ta riƙe min hannu. Hannuna da nake ta wasa da shi, ta riƙe hannuna. Ta ce, "Na daɗe da ɗora idanuna a kanka, hankalina ya kwanta da kai. Na ga ya kamata ka zama abokina da za mu riƙa zaunawa muna yin hira irin wadda za ta riƙa ɗebe min kewa." Tana wannan maganar tana wasa da yatsun hannayena, ta ɗora hannunta a kafaɗana, ta shafa kaina da wuyana, ta ƙara matsowa kusa da ni har sai da ta kai jikina da nata sun haɗu. Ta ce, "Ya na ga kamar a tsorace kake? Ka saki jikinka, wannan ba komai ba ne." Na ce, "To." Duk dai da haka ban saki jikina kamar yadda ta buƙata ba, saboda ni mutum ne mai matsananciyar sha'awa, wanda hatta kai idan ina sha'awa cikin dare sha'awata ba ta bari in yi bacci saboda ƙarfin jelata. Tashi na take yi daga bacci in ta zagaye, ina tunanin ko akwai inda zan tsallaka katanga in je in ciyo albarkacin zama tare a wurin matan maƙota ko zawarawa ko 'yan mata ko matar aure wanda ta yi sake. Wanda hakan dama ɗaya daga cikin abubuwan da nake yi, shi yasa kullum ka ganni cikin wasa da mata. To, sakamakon wannan abu da take min sai ya sa gaba ɗaya hankalina ya tashi, jelata ta miƙe, ta cika wando, har wani barazana take min domin ƙarfin ta ji nake kamar za ta tsinke. Na ɗan yi yaƙi, sai ta ce, "Na ga alamar baka sake ba." Sai ta tashi tsaye, ta riƙo hannuna ta tashe ni tsaye. Tashin da zan yi kawai sai na faɗo jikinta. Faɗawan da zan yi jikinta kawai sai jelata ta goge ta, sai ta ce, "A'a, a'a, kai kuma haka ka zo?